Ya kira 'yan majalisunsa, manyan mashawartan shi. Shine abin da Allah maɗauki ke ba mu labari. Fir'auna ya kira 'yan majalisan koli, su ne mashawartansa, yana gaya musu shawarar cewa zai kashe Annabi Musa alaihi salam. A wannan lokaci aka samu wani mumini wanda ya tashi yana ta ƙoƙarin ba da kariya ga Annabi Musa. To shine Allah ya ci gaba da ba mu labari abin da ya faru a wannan majalisi. Wa qala fir'aunu ya Hamanu.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Wa qala fir'aun, sai fir'auna yake gaya musu a wannan taron, ya Hamanu ibn li Sarhan, ya ce ya kai Hamanu, ka gina min wani bene, la'alli ablugul asbab, wato tana yiwuwa in yi amfani da wannan benen in samu isa ga sabubba waɗanda za su isar da ni ga Allah mahalicin Annabi Musa alaihi salam. Kaga Fir'auna yana izgilanci, yake ce ma wazirinsa, ka gina min bene. Idan aka ce as-sarhu ana nufin albina'ul ali, al-qasrul murtafi'. Kalma ta as-sarhu ta zo a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, kuma duk ma'anarta guda ne, wato bene mai tsawo. Fir'auna ya ce a gina mar babban gini mai tsawo. Me zai amfani da wannan ginin? Ya ce la'alli ablugul asbab, tana yiwuwa in samu isa ga sabubba. Idan aka ce al'asbab jam'u sabab, kullu ma yusil ila al-maqsud, abin da zai sa ya cimma manufarsa. Manufarsa ita ce ya ƙoƙarin ya ga Allah. Fir'auna yana son ganin Allah Annabi Musa. Wa in ba'uda, komai nisa, yake gaya ma wazirinsa, ka gina min bene wanda za mu yi. Wannan mun karanta shi a Suratul Qasas aya ta 38. A wancan ayar kuma Allah ce wa qala fir'aunu ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin gairi, ya ku yan majalisa, ban san kuna da wani abin bauta ba in ba ni ba. Ka ji abin da ke gaya musu, wato shine abin bautansu. Sai ya ce fa auqidli ya Hamanu ala tini, ya kai Hamanu, kai amfani da wuta ka ƙona laka a samu bulok mai ƙarfi. Wanda shi yake nuna maka mutanen Fir'auna suna da ƙwarewa ta wajen gini, sun san ginin da zai yi ƙarfi. Saboda haka yi sa yake ce mar ginin da yake so a yi bene ne. Shi wannan benen a gina shi da bricks, wato shine block ɗin da aka ƙona shi. Fa'auqid li ya Hamanu ala tini faj'al li Sarhan, a yi block. Idan an yi waɗannan block ɗin sai a gina bene almurtafi'u zahir. To wannan gini idan aka yi shi, sai ya ce la'alli attali'u ila ilahi Musa. Kaga a wancan suran ya faɗa ƙarara, ya ce abin da ya sa nake son a yi min dogon gini saboda ina so in leƙa in ga Allahn Annabi Musa. Sai ya ce wa inni la'adunnuhu min alkazibin, saboda ni ina tsammanin Musa yana cikin masu ƙarya. To wannan kaga ya daɗa tabbatar da abin da Allah ya faɗa a Suratul Nazi'at, fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Fir'auna yana gaya wa jama'arsa cewa shine abin bautansu. Don hakan yake faɗa a Suratul Qasas, ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani abin bauta ba in ba ni ba. To nan babu inda Allah maɗaukake tabbatar mana an yi wannan benan ko ba a yi ba, don babu bayaninsa zahiri.
Imma ta ayoyin Alƙur'ani ko ta hadisan manzon Allah. Amma dai Allah ya tabbatar mana Fir'auna ya nemi a masa gini mai tsawo. Me zai yi amfani da wannan ginin? Ya ce zai saboda yana so ya leƙa ya ga abin bautan Annabi Musa alaihi salam, la'alli attali'u ila ilahi Musa. Mun kawo bayanin da Ibn Ashur ya yi a littafin tafsirinsa at-Tahrir wa Tanwir, yana fassara wannan sura ya Suratul Qasas, ya ce walam yadhkuril Qur'anu anna hadha sarha buniya. Shi Alqur'ani bai gaya mana cewar wannan benen an gina shi ba. Ba za ka samu wannan labarin a cikin Alqur'ani ba. Walaysa huwa ahadal ahram. Sannan kar ka ɗauka waɗannan pyramid da suke Egypt, waɗannan manyan ginin kaburburan, kar ka ɗauka su ne. Ya ce li'annal ahrama buniyat min hijaratin la min ajurrin. Saboda me ya bambanta su? Su waɗannan pyramid da suke Egypt an gina su ne da duwatsu, ba ƙonannen laka ba. Amma in ka dubi abin da shi Fir'auna yake faɗa, abin da Fir'auna yake faɗa a wannan aya, ya ce fa'auƙidli ya Hamanu ala tini, ka ƙona laka sannan a samar da ƙonannen bulok kafin a yi wannan ginin da shi. Kuma duk wanda ya dubi kaburburan da suke Egypt a yanzu, a waɗannan pyramids ɗin, ya san cewa da duwatsu aka yi su. So ya nuna kenan ba ɗaya ba ne. Wali annaha ju'ilat madafina lilladina banawha min al-fara'ina. Kuma sannan waɗannan pyramids ɗin, me manufar gina su? Manufar gina su shine su zama kaburbura na fir'aunoni, sarakuna. Kuma haka din ne, saboda haka wurin binne sarakunan Misra ne. Amma shi wannan gini da Fir'auna ya ce yana so a yi mar, kaga ya faɗa ya ce yana so ne gini ya zamanto mai tsawo wanda zai hau kai, ta dalilin wannan gini zai leƙa ya ga Allahn Annabi Musa alaihi salam. To don haka babu shakka wannan ginin da kake gani a Egypt ba shi ba ne Allah yake magana a kansa a cikin Alƙur'ani. Wani gini ne wanda Fir'auna ya so a yi mar, ginin mai tsawon gaske. An yi ba a yi ba, hal waqa'a bina'u hadha sarhi wa tamma aw lam yaqa'? Shin abin ya auku, an gama ginin, Fir'auna ya hau, ko bai tabbata ba? Babu wata hujja ta gaskiya mai gamsar da hankali mai inganci, in ma ta ayar Alkur'ani ko ta hadisin manzon Allah. To sai malamin ya ce a nan haka ba'dhum annahu tamma. Idan kana duba littafan tafsiri zaka ga akwai daga cikin malaman farko waɗanda suke ganin hakan ya tabbata, hakan ya faru ɗin, tunda Fir'auna ya nemi a yi, an gina benan, benan kuma mai tsawo, ila a'la huwa sa'ida Fir'aun. Fir'auna ya hau wannan benan sai da ya je makura. Wa za'ama annahu qatala rabba Musa. Bayan ya kai makuran wannan gini sai ya sauko. Da ya sauko sai ke gaya wa 'yan majalisan, ai ya kashe Allah Musa, ya hau ya gan shi har ya kashe shi. Wannan za ka gani a littafin tafsiri, littafin tafsiri da yawa. Ana cewa inna sarha saqata. Wata riwayar kuma lokacin da aka yi ginin, ginin ya yi tsawo, tsawon ya yi yawa. To qabla itmami bina'ihi, kafin ma a ƙarasa ginin sai ya rubko. Ginin da ya rubko ya faɗo akan khalqan kasiran min amalati albina'i wal jundi. Ma'aikatan wannan ginin, waɗanda suke yin wannan ginin da sojojin Fir'auna, ginin ya rufka kansu, suka yi ta mutuwa. Don haka ba a gama ginin ba. Wa haka ba'dhum annahu lam yashra fi bina'ihi. Akwai malaman da suke ganin ma ai ba a ma fara ginin ba. To wannan ta bayanin Ibnu Ashur a littafinsa tafsirinsa at-Tahrir wa Tanwir, kuma hatta al-Imam tabari a littafin tafsirinsa Jami'ul Bayan shi ma ya kawo wannan magana. Abinda al-Imam Tabari yake cewa, Fir'auna ya ce a gina mar bene mai tsawo, ya ce la'alli anzuru ila ma'budi Musa, saboda ko zan iya ganin abin bautan Annabi Musa allazi ya'buduhu wa yad'u ila ibadatihi.
Sai ya ce wa inni la'azunnuhu, saboda ni ina ta tsammanin Musa wannan magana da yake cewa yana da abin bauta, fi ma yaqulu min anna lahu ma'budan ya'buduhu fi sama. Annabi Musa da yake cewa yana da abin bauta, wannan abin bautan a sama yake, wa annahu huwa alladhi yu'ayyiduhu wa yansuruhu, wannan abin bautan shi yake ƙarfafa masa, shi yake bashi taimako, wa huwa alladhi arsalahu ilaina, ya aiko shi zuwa gare mu. Fir'auna ya ce abin da yasa nake son a yi wannan gini, duk waɗannan ni ina ganin Musa min alkazibi ne, yana cikin makareta. To shine sai al-Imam Tabari ya ce wa zakara lana, abin da labari ya iso gare mu, anna Hamana bana lahu sarha, lallai Hamanu din ya gina masa wannan benen. Labari aka samu amma babu wata hujja mai inganci. Fartaka fawqahu, saboda haka sai ya hau saman wannan benen. Fakana min qissatihi wa qissati irtiqaihi ma haddathana an Suddi, yake cewa an samu labari wanda yake da asali daga al-Imam Suddi, yana daga cikin tabi'ai. Shi al-Imam Suddi yake ba da labarin nan, ba mamaki ya samu daga littafin Ahlul kitabi, amma dai babu wata hujja in ma ta Alqur'ani ko hadisin manzon Allah wanda ya nuna cewar an gina wannan benen. Labarin da aka samu daga al-Imam Suddi ya ce ƙala fir'aunu li qaumihi, Fir'auna ya ce wa mutanensa fa'auqid li ya Hamanu ala tini faj'al li Sarhan. Ya kai Haman, ya ce a ƙona laka, a samar da bulok, a yi min gini bene mai tsawo, la'alli azhabu fi sama'i, saboda ina fatan zan shiga sama. Fa anzuru ila ilahi Musa, saboda haka in na shiga zan dubi Allahn Annabi Musa, abin bautansa. To shine al-Imam Tabari ya ce yanda labari ya iso, falamma buniya lahu sarhu, da aka gina mar wannan benen, irtaqa fawqahu, sai ya hau, ya samu damar hawa har ya je koliyar wannan benen. Fa'ara bin shaba, saboda haka sai ya yi umarni ga maharba, ya tafi da maharba da yawa, sai ya ce su yi harbi a lokaci guda, su yi harbi ta sama, saboda ko za a samu Allahn Annabi Musa. Min shaba farama biha nahwa sama'i, maharba kifiya suka harba kifiya a lokaci guda. To cikin ikon Allah kuwa faruddat ilaihi wa hiya mutalattikha daman, da yake Allah ya yi nufin halaka gare shi, kifiyoyin gaba ɗaya sai suka dawo da jini a kansu. Kifiyoyin suka dawo da jini a kawunansu saboda Allah ya jarabci Fir'auna. Da ganin haka sai Fir'auna ya kama cewa qad qataltu ilaha Musa, na kashe Allah Musa, na kashe Allah Musa. Shi kansa al-Imam Tabari da ya kawo labarin da ya zo ƙarshe sai ya ce ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Allah ya fi ƙarfin haka. To amma dai shi Alƙur'ani bai tabbatar mana abin ya auku bai auku ba, illa dai annabi Fir'auna ya faɗi wannan maganar. Abinda za mu lura, ko da Fir'auna bai aikata ba, Allah zai kama shi da laifin haka. Saboda haka yasa ba ma'anar ma a tabbatar ya faru ko bai faru ba. Ya ce yana son a mar gini. Me ya dalili? Ya ce saboda yana son ya cimma sababi. Kaga kenan ya nuna maka sama yanda kake ganin ta da fili, kar ka ɗauka ko ina hanya ne, akwai hanya. Kuma wannan hanyar tun a zamanin Fir'auna, Fir'auna ya sani sama tana da hanya. Shi yasa yake cewa la'alli ablugal asbab, tana yiwuwa in isa waɗannan hanyoyin. Da ya ce asbab ɗin sai ya fassara asbaba samawati, sababin isa sammai. Akwai sababi, akwai hanya. Duk da cewar in ka ɗaga ido zaka ga sararin samaniya ko ina, ka ɗauka za a iya tafiya hanya ce, ba haka ba ne. Akwai hanya. In ka kuskure wannan hanyar to mutum ya halaka. Saboda haka dole sai da wanda ya dace da wannan hanya. Fir'auna ya sani, ya ce saboda haka yana so ya bi waɗannan hanyoyin. Fa'attali ila ilahi Musa, sai in tsinkayi abin bautan Musa. Ma'anan fa'attali'a, in leƙa in gan shi, wato astadrik, in samu damar isa gare shi. To amma ko lokacin da Fir'auna yake faɗin wannan magana ga 'yan majalisansa, ya riga ya sani 'yan majalisan akwai waɗanda ba su gaskanta shi ba.
Saboda haka tsoron kar wani ya ce gaskiya ne, sai ce wa inni la'adhunnuhu kaziba, ni ina tsammanin makaryaci ne. Kaga ya datse kar ma wani ya sha gabansa, yana son ya hana mutane korafi akan maganarsa, don ba mamaki wani mutum ya ce a ai babu shakka Allah Annabi Musa gaskiya ne, yana nan a sama. Sai ya ce wa inni la'adhunnuhu kaziba. To Allah sai ya gaya mana a dunkule, wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi, kamar haka aka ƙawata ma fir'auna mummunan aikinsa. Saboda idan mutum halaka ta cin masa, to sai kama tunanin abin da ba zai ma yiwu ba. Kaga kalmar da yake faɗa, wai yana so ya leƙa ya ga Allah. Ka san wannan ba ƙaramin magana ba ce. To sai Allah ya ce amma da yake shedan ya ƙawata ma fir'auna tunaninsa, baya ganin taɓargazan da yake aikatawa, wa sudda an sabili, kuma an riga an kange shi, ba zai iya gane hanyar Allah ba. Don haka idan shedan ya ribaci mutum, idan shedan ya sanya tsatsa a zuciyar mutum, to za ka ga mutumin nan yana tunanin abin da ma ba zai yiwu ba. Sai Allah ya ce amma wannan abin da fir'auna ya yi zahiri dama makirci ne. Kamar misali ana taro, Annabi Musa ya ce Allah na yana sama, sai fir'auna ya ce kai waziri, da Allah yi min gini in je in leƙa ko zan gan shi. Ai kaga makirci ne, makirci ne, wato kamar zolaya ce. Shi yasa sai Allah ya ce wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Wannan makircin na fir'auna wai na ɓadda sawu ta irin wannan maganar bai zama ba face cikin hasara. Kaga kenan bai ci ribar wannan din ba, bai ci riba ba ta wannan maganar da ya yi akan cewar a gina masa bene zai je ya leƙa ya ga Allah Annabi Musa alaihi salam. To amma akwai abin da malaman sunna suke yaba ma wannan labari a kai tun daga zamanin farko. Misali Imam al'a'imma Ibn Khuzaima, Imam Ahli Tauhid Ibn Khuzaima yana daga cikin malamai da suka yi karni na uku, suka yi rayuwarsu a karni na uku, kuma yana daga cikin waɗanda suka fara rubuta littafai akan tauhidi. Saboda haka littafinsa Kitabu Tauhid na Ibn Khuzaima littafi ne mai albarka, yana daga cikin littafan farko waɗanda suke bayyana maka aƙidar sahabban Annabi Muhammad zuwa ga tabi'ai da atba'u tabi'ina. Saboda haka yasa littafin yana da albarka ƙwarai. In ka dubi Kitabu Tauhid a mujallar na farko shafin 264, Ibn Khuzaima ya ce fasma'u ya zawil hija, ya ku masu hankula ku saurara da kyau. Sai ce bari gaya muku wani dalili, dalilan akhar min kitabillah, ga wani littafi, ga wata hujja daga littafin Allah shine Alqur'ani, hujjar da take nuna muku annallaha jalla wa ala fis sama'i, Allah yana sama. Ga wata hujja daga Alqur'ani da take tabbatar maka Allah yana sama. Ma'a dalili ala anna fir'auna ma'a kufrihi wa tughyanihi. Ibn Khuzaimah ya ce ka duba dai, ka duba kafircin fir'auna, ka duba tsagerancin fir'auna, amma duk da haka fir'auna ya yadda Allah yana ina? Yana sama. Yace ya ku masu hankula ku fa lura, idan ana maganan manyan kafiran duniya to fir'auna yana ciki. Yace kad a'lamahu Musa alaihi salam bidalika, Annabi Musa ya tabbatar masa Allah ya aiko shi, ina Allahnka yake? Ka annahu qad alima anna khaliqal bashari fi samai, wanda shi kansa fir'auna ya sani Allah mahaliccin ‘yan adam yana sama. Shine sai Ibn Khuzaimah ya ce ala tasma'u qaulallahi yahki an fir'aun, yanzu baka iya karanta waɗannan ayoyi na suratu Gafir aya ta 36 zuwa 37, ka ji yanda Allah yake ba da labarin abin da fir'auna ya faɗa. Ya hama ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbaba asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa. Shine sai Ibn Khuzaimah ya ce fa fir'aunu, kaga dai fir'auna alaihi la'natullahi, Allah ya tsine mar albarka, baya ga cewar kafiri ne, ya ce ya amuru bi bina isarhin, yayi umarni a gina bene.
Ya yi umarni a gina bene. Fahasiba annahu yattali'u ila ilahi Musa, yana tsammani idan aka mar gini, ya ɗauka sama ɗin ba ta da nisa, ya ɗauka saman kusa ne. Saboda haka yana ganin idan an mar gini zai iya amfani da wannan gini ya leƙa ya ga Allahn Annabi Musa. Kaga har ma sai yake cewa wa inni la'azunnuhu kaziban, ni ina tsammanin Musa maƙaryaci ne. Sai Ibnu Khuzaimah ya ce dalalatun ala anna Musa qad kana a'lamahu anna rabbahu jalla wa ala a'la wa fawqa. Dama can Annabi Musa ya riga ya gaya mi Fir'auna, ya gaya masa cewa Allah Maɗaukaki yana sama, sama da komai da kowa. To kaga wannan yana daga cikin hujjojin Ahlus sunna da suke cewa Allah yana sama. Babu shakka wannan hujja ce zahira kuma da take tabbatar da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala yana da waje, shine saman al'arshi, kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar. To me Allah ya ce a gaba?
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
To magana ta yi nisa fa yanzu. Magana ta yi nisa domin da farko shi wannan mumini na iyalin Fir'auna ya ɓoye imaninsa kamar yadda Allah ya faɗa. To amma idan aka ci gaba da gardama asiri zai tono. To abin da ya faru kenan. Idan ya faɗa Fir'auna ya faɗa, idan ya faɗa Fir'auna ya faɗa, ƙarshen ta kawai sai ya fito fili. Shi yasa Allah ya yabe shi. Wannan shine karo na uku da Allah yake tabbatar da imanin wannan mutumin. Wa qala allazi amana, wannan da yayi imani sai ya ce, ya qaumi, ya ku jama'a ta, ittabi'uni, kubini, ahdikum sabilar rashadi, zan shirya da ku tafarkin shiriya. Kaga magana ɓoye-ɓoye kuma ta kau. Abin da ya sa ya fito fili ya faɗi wannan, saboda yana ƙoƙarin duk abin da Fir'auna ya faɗa sai ya yi ƙoƙarin warware shi. Fir'auna a baya, in ka dubi aya ta 29, Allah ya ce ƙala fir'aunu ma urikum illa ma ara wa ma ahadikum illa sabilar rashadi. Fir'auna ya ce to ni dai ra'ayina nake gaya muku, kuma abin da nake gaya muku ɗin nan wannan shine abin da na ga yafi dacewa. Me ya Fir'auna ya ga yafi dacewa? An yastakhiffa qaumahu fa yutabi'uhu, ya wautar da hankulan jama'a saboda haka su riƙa bin sa suna bautan shi illa iyaka. Fir'auna sai ya ce wa ma ahadikum illa sabilar rashadi, ba na shirye da ku face ga tafarkin shiriya. Kaga Fir'auna ya gaya wa 'yan majalisa duk manufofinsa, duk tsare-tsarensa na shiriya ne ga jama'a. To shine shi ma sai ya warware wancan, tunda Annabi Musa baya gurin. Ya qaumi ittabi'uni, ya ku jama'a ta ku bi ni, ahdikum sabilar rashadi, ni ne zan shirya da ku tafarkin shiriya. Kamar yana nufin Fir'auna ba zai shiryar da ku ba, sai dai ya cutar da ku, amma ni ne zan shiryar da ku zuwa ga tafarkin shiriya. Ne Allah ya ce a gaba?
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
To shi wannan ɗan majalisa, ka san idan aka ce akwai na kusa da shugaban ƙasa, to ba abin da ke damu su kamar samun moriyar rayuwa, biyan buƙata da sauransu. Shine sai yake nuna musu, ya qaumi, ya ku mutane na, inna ma hadhihi dunya, inna ma hadhihi alhayatu dunya mata'un. Wannan rayuwar ta duniya wato yar moriya ce. Moriya, me ake nufi da almata'u? In ka dubi bayanin Ibn al-Asir a littafin an-Nihaya, yana juz'i na 4 shafin 292, ya ce huwa min at-tamattu'i bi shay'i, yani al-intifa'u bihi, ka more abu wanda da ka mora kuma daɗin zai ƙare, wanda shine ake nufi da almata'u. Yace daɗin rayuwar duniya wato na ɗan lokaci ne, shi ake nufi da almata'u, ana moransa ne na ɗan lokaci, saboda haka baya dawwama, baya dawwama. Misali, idan ma abinci ne komai daɗinsa kana ci daɗin ya wuce ya ƙare. Idan ma ɗaci ne kana ci ɗacin ya wuce ya ƙare.
Idan barci ne, barcin nan ko yana maka daɗi, akwai lokacin da zai zo kuma ya zama ya wuce, ya ƙare, daɗin ya ƙare. Saboda haka duk abin da ake ɗauka daɗi ne a duniya, to za ka samu mata'un ne kawai. Me ake nufi da almata? Moriya. Za a ɗan more. Idan aka ce an ɗan more, ba zai dawwama ba. To shine yake nuna musu, kar ku dubi abin da Fir'auna yake baku, kar ku dubi dukiyar da kuke samu a jikin Fir'auna, wannan daɗin ba zai dawwama ba. Kaga wannan wa'azi ne mai ƙarfi, yana jan hankalin 'yan majalisan su daina duba dukiyar da Fir'auna yake ba su, su daina duba moriyar da suke cimma saboda suna kusa da masu mulki. Sai ce wa innal akhirata hiya darul qarari. Ku sani lahira ita ce gidan tabbata, babu shakka. Amma duk abin da ka samu a duniya moriya ce mai lokacin karewa. Wallahi wannan yana daga cikin abin da Ibnu Usaimin yake cewa inna na fi duniya fi majalil amali. Wato mu a nan duniya muna sararin aiki ne. Wa fi zamanin muhla, idan ka yi aiki ka ɗan huta. Sai ce fa yumkin lil insani an yaksiba li mustaqirrihi. Saboda haka a nan ne duniya za ka yi ƙoƙari ka samar ma kanka abin da zai amfane ka a wurin tabbata. Amma duniya ba wurin tabbata ba ne. Sai ba da hujja da wannan magana ta mumini iyalan Fir'auna, ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mata'un wa innal akhirata hiya darul qarar. Fa hiya mata'un yutamatta'u bihi, moriya ce da ake ɗan jin daɗinta. Sai ce to wannan moriyar kuma kar ka ɗauka tana daɗewa, kama ya tamatta'ul musafiru mata'i safri. Misali kai ne tafiya ta kama ka, saboda ka sai ka ɗauki guzuri. Wannan guzuri da kake riƙe da shi, wannan guzuri da kake riƙe da shi shine kake amfana da shi har ka isa inda zaka, hatta yantahiya safaru. Sai ce fa haka duniya, to haka duniya take. Duniya kamar matafiyi ne, kamar kai matafiyi ne. Dukkanmu da muke kan duniyan nan, Ibn Usaimin ya ce misalin mu misalin matafiya ne. Kuma wannan misalin ma ba shi ya bayar ba, misali ne na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi da kansa ya faɗa, kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabili. Hadisin al-Imam Bukhari, wanda musamman al-Imam Bukhari ya ma hadisin babi, shine hadisin 6416. Manzon Allah ya ce ka ɗauka zaman da kake a duniya kamar matafiyi ne, kamar matafiyi ko kuwa wanda ya ratse hanya, wanda ya ratse hanya, wanda yana daga sharhin Ibn Hajar a Fathul Bari, ya ce laysat aw lishaki, laysat aw lishaki bal litakhyir. Kar ka ɗauka da annabi ya ce au abiri sabilin ko shakka, ba shakka ba ne. Annabi yana cewa imma ka ɗauki kanka a matsayin misalin matafiyi, ko kuma ka ɗauki kanka a matsayin mutumin da ya ratsa hanya. Li'annal gariba qad yaskunu fi baladil gurba. Idan aka ce wa mutum baƙo, idan ya zo guri yana iya zama kaman ɗan gari. Bi khilafi abir sabili, amma banda mai wucewa. Mai wucewa idan aka ce baƙo, kaga yakan zauna a gari na ɗan kwanaki, amma dai kowa ya gan shi ya san ba ɗan gari ba ne, shi ma ko bai saki jiki a matsayin zai zauna a garin ba. To da annabi ya ba da misali da wannan, ko dai ka ɗauki kanka a matsayin baƙo ne mai zama a gari zaka bar garin, to haka zaman duniya take. Ko kuma ka ɗauki kanka a matsayin wanda ba zai ma zauna a garin ba, ya zo wucewa ne. Mai wucewa shi ake nufi da abiru sabil. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalin mutane biyu. Na ɗaya ya fi sauƙi, na biyu ya fi tsanani. Idan aka ce an ba da misalin ka a matsayin baƙo, to kaga alamar dai ka ɗan zauna a garin, amma dai baka miƙe kafafunka ba. To haka ake son ka yi tunanin zamanka a duniya. Kai ne wanda za ka bar duniyan nan ko yau ko gobe, ko dai da safe ko da yamma. Wanda shi yasa Abdullahi bin Umar da ya kawo hadisin ya ce, to ni tun da na karanta wannan hadisin ban taɓa yamma ta same ni in jira safiya ba. Gani nake idan yamma ta yi, safiyar gobe ba da ni za a yi ba. Idan na cimma safiyar gobe, gani nake ba zan wuni ba.
In ji Abdullahi bin Umar, saboda wannan misali da annabi ya bayar yanda ya kamata musulmi ya ɗauki duniya, zaman duniya, ya ba da misali da mutane biyu. Li'annal gariba qad yaskunu fi baladil gurba bi khilafi abir sabil. Idan aka ce wannan matafiyi ne, alqasid li baladin shasi'in, ya taho daga wuri mai nisa zai isa wuri mai nisa. Wa bainahuma audiyatun mardiya murdiya wa mafawizu muhlaka, ya ce wa mafawizu muhlika wa quta'u tariqin. Kai ne ka fito ƙasa mai nisa, kana tafiya a ƙasa, kuma ka doshi wata ƙasa mai nisa. Wannan ƙasar da za ka je akwai hamada a tsakaninka da ita, akwai rairayi, akwai 'yan fashi, hanyar ba ta da kyau. To kaga kenan Ibnu Hajar ce fa inna min sha'nihi Allah yuqima lahza. In ka iso gari ba ka jira ko da na lokaci guda, maza maza kake ka wuce wannan garin. Wala yaskunu lamhatan, ba ka jiran ka zauna a wannan garin ko da kiftawan ido ne, saboda hangen tafiyar da take gabanka. To shine abin da wannan mumini na gidan Fir'auna yake nasiha ga 'yan majalisar Fir'auna makusantan shi, ya ce ku sani gidan lahira ita ce gidan tabbata. Allah ka sa mu samu isa gare ta cikin nutsuwa.